Credits in relevant subjects, including maths and English. For more inquiries, contact us via call or WhatsApp +228 97 73 8728 or +228 97 65 52 11 or visit www.iaec-university.tg. IAEC University, focused on excellence.
Ƙanshin mutuwa, ƙanshin mutuwa, karkaiwa waninka kuna jikinka. Ƙanshin mutuwa karkaiwa mai son ka, mai ƙaunarka.
Ka ci amanata, ina son ka, ka cuce ni, ka mana ƙanshin mutuwa masoyi. Abinda ban yi zata ba ya same ni. Wayo.
Kai kafin hangen nesa ne ko kafin sanin yadda za a yi? Ina faɗa maka yadda za a yi, kana ce min ga yadda za a yi, amma sannan kana ce min wai ka hango min wata matsala.
Ban fi ka ba, Daddy, amma a wannan lokacin na hango abin da kai baka.
Me ka hango? Me ka hango? Faɗa min abin da ka hango.
Wallahi Daddy, idan har aka yi min aure da Farida ba tare da mun so juna ba, komai zai iya faruwa, tunda ba ta sona kuma ni ma ba na santa. Hakan zai iya jawo matsala da kai da ɗan uwanka. Ni kuma kaga kullum cikin kiyaye ma mutuncinka nake. Shi yasa kawai yadda ta nuna ba ta sona, ni ma na nuna ba ta sona.
To wannan kuma kai ta shafa, tunaninka ne a haka. Ni na riga na yanke maganar auren ku, babu fashi. Fita ka bani wuri. Na ce maka ka fita ka bani wuri, ranka zai ɓaci. Sha sha sha. Yaran zamani, ana hango muku abu ko abin da kuke hangowa, inda tunanin ku yake tafiya daban, abin da ake hango muku daban, abin da zai amfani rayuwarku. Zancen banza, zancen wofi. Kamar ba ni na haife shi ba. Ina faɗa masa, yana faɗa min.
Mai canja nufi baya cin nasara.
Fasabarun jamil, wallahu musta'anu ala ma tasifun.
Akasin rashin sani baya tabbata ba, aiki in aka yi bai kima yabo ba, ƙamshin mutuwa baya tabbata ba, to ƙarar da aka yi ba ta ɗauka ba.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. Rabia, ga na shigo wajen cin abincin.
Ka shigo, ina ciki.
Ok, to shikenan.
Amana ɗaya take.
Ba a canja batu, tsirar wani ce ya ga wani ya mutu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sa'id, me yasa kake so ka saba alƙawarin da ka ɗauka?
Rabia, ba sabawa ne ba. Aikin ne akwai wahalar gaske. Amma so nake na samar da wata hujja wacce za ta toshe dukkanin wata ƙofa wacce za ta iya tona min asiri nan gaba idan na sace yarinyar.
To amma ina jiya maka wata matsala nan gaba.
Wace iriyar matsala ce, Rabia?
Za ka iya tuna aikin farko da muka taɓa yi wa Alhaji Ɗan Asabe?
Eh, ina sani, amma ina so ki sani ba zan taɓa bari matsalar da ta faru da ni a wancan lokacin ta faru da ni yanzu ba. Saboda a yanzu haka iyayen Farida na gama shiga jikinsu, su ma kuma sun gama aminta da ni.
Sa'id, ina so ka riƙe alƙawarin da yake tsakaninmu. Ni kuma zan taimake ka ta kowace hanya idan buƙatar hakan ta taso.
Ba zan taɓa sauyawa ba, Rabia. Insha Allahu za ki same ni mai cika alƙawari.
Abin da ban yi zata ba ya same ni. Wayo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da fatan kana lafiya.
Lafiya lau nake.
Sa'id, ko ka gane da wa kake magana?
A'a, ban gane ki ba.
Wacce tafi kowa son ka da gaskiya.
Da Allah minti kaɗan. Wace ce ke?
Ina ganin ka bari zuciyata ta zayyana maka zallar soyayyar da nake maka, sai na faɗa maka ko ni wace ce.
To ina sauraron ki.
Sa'id, ba wani abu ba ne yasa na kamu da ƙaunarka, illa kyawun ɗabi'unka, kaka da tarin dukiya.
Kin ga, dakata. Lalle baki san ni ba tunda kika ce ina da tarin dukiya. Haka ne tabbas. Amma baiwar Allah, dan Allah ga min wace ce ke?
Gwada ka kawai na yi. Na faɗa haka ne don na ji me za ka ci. Amma faɗin gaskiyarka ya ƙara min ƙaunarka a zuciyata. Saboda ka ƙara tabbatarwa da zuciyata kai mai gaskiya ne. Amma aikinka direba ne. Na san gidan da kake aiki, kuma na san yarinyar da kake tuƙawa. Idan na faɗa maka ko ni wace ce, za ka amince da soyayyata?
Matuƙar kin cika sharaɗin da nake so na matar da za ta zama uwar 'ya'yana. Babu makawa. Zan aure ki da izinin Ubangiji.
Wane irin sharaɗi kake nema ga matar da kake so ka aura?
Dole sai ta zamo mai riƙo da addini, mai kunya, mai tarbiyya, ko da kuwa ba kyakkyawa ba ce.
To insha Allahu ka samu, kuma ni sunana Hajara. Zan kuma sanar da kai adireshi na, sai na ƙara kiranka.
To shikenan, nagode, sai an jima.
Ƙamshin mutuwa ba ya tabbata ba, to ƙarar da aka yi ba ta ɗauka ku ba.
To ba damuwa, amma ka ɗau ruwa ka sha mana.
A ba matsala.
Ba ka sha ba? To ba damuwa.
Amana ɗaya take, ba a canja batu, tsirar wani ce ya ga wani ya mutu, kamshin mutuwa shi ya sanya zato, Shi rai ɗaya ne baya karkasu ba, akasin rashin sani baya tabbata ba. Aiki in aka yi bai kima yabo ba, ƙamshin mutuwa baya tabbata.
Dole sai ta zamo mai riko da addini, mai kunya, mai tarbiyya, ko da ku ba kyakkyawa ba ce.
Ba. Kamshin mutuwa dole a sake jira, mai canja nufi baya cin nasara. Amana ɗaya take ba a canja batu, tsirar wani ce ya ga wani ya mutu, kamshin mutuwa shi ya sanya zato.
Ina godiya a gare ka a bisa kulawar da kake nunawa a gare ni. Sannan kuma ina maka addu'a Allah ya tsare ka a duk inda kake.
Amma ranki ya daɗe, wannan ai aiki na ne.
Duk da haka, ni dai ina maka addu'a Allah ya tsare ka a duk inda kake.
To na gode.
Kamshin mutuwa ba ya tabbata ba, to karar da aka yi ba ta ɗauka ku ba.
Ƙanshin mutuwa. Ƙanshin mutuwa karkaiwa waninka kuna jikinka. Ƙanshin mutuwa karkaiwa mai son ka mai ƙaunarka. Ka ci amanata, ina son ka ka cuce ni. Ka mana ƙanshin mutuwa masoyi.
Kin san wani abu kuwa?
A'a, sai kin faɗa.
Da ba na fahimtar karatun nan ko kaɗan, amma yanzu tun da na hau kan tsarin abu biyu, yanzu ina mugun kwashewa.
Wani tsani kenan?
Na farko, idan na je gida kafin kwanta bacci zan yi bita sosai, sannan kuma da asuba bayan na gama sallah na yi lazimi in sake yin bita, sai in ji ya zauna min daram dam.
To ai daman ba kowa ba ne daman da ya je gida za a ce ya yasar da jakarsa. Saboda ni gaskiya bana ɗaya daga cikin irin wannan tsarin. Tsarin da kika faɗa daman tun can asali ni shi nake yi, bana kwanciya bacci sai na bi ta karatu na da asuba bayan na yi sallah ne ma na yi lazumi na, sannan zan ɗauko karatu na. Ni gani nake kowa ma irin tsari na ne yake yi. Baki notice ba idan malam ya shigo cikin aji ina mai da hankali na sosai akan karatun da yake koya min ba? Kuma ina ganewa sosai. To wannan tsarin na haushi ya sanya.
Gaskiya ni ma yanzu na hau wannan tsarin.
Gaskiya kin kyauta, saboda gaskiya idan ba ma karatu to ba ma kyauta ma iyayenmu, kuma kin ga za su yi asarar kuɗin da suke yi a kanmu.
Gaskiya.
Ina godiya a gare ka a bisa kulawar da kake nunawa a gare ni. Sannan kuma ina maka addu'a Allah ya tsare ka a duk inda kake. Ni Dai ine maka addu'a Allah ya tsare ka a duk inda kake.
Ƙanshin mutuwa karkaiwa waninka kuna cikinka. Ƙanshin mutuwa karkaiwa mai son ka mai ƙaunar ka. Ka ce mana ta, ina son ka, ka cuce ni. Ka
Hello? Ya akai?
Eh, yanzu na ajiye ta a makaranta. Amma ina ganin abin da za mu yi, ba zan koma da wuri ba. Sai ku je ku ɗauko ta.
Okay. Laisani, wannan magana dan Allah dan Annabi, tun da yaran nan sun ce ba sa son junansu akan batun maganar aure, da Allah dan Annabi bata. Kaga barin wannan maganar a tsakaninmu shine fa zaman lafiyar mu.
To yanzu yaya, wannan yaran mu ne za mu juya su ko kuma su ne za su juya mu?
Ba maganar juya ba ne ba, kuma ba ƙarfin mu suka fi ba da wai za mu ƙyale su. A'a, ina son wai kai a Sani, ba so kake ka haɗa zumunci ba? To menene amfanin auren da za a zo a yi maimakon a tabbatar da zumunci ya ɗore, a samu kafar da za a zo a samu matsala tsakaninmu? Menene amfanin kullum a ce kai kana zirya gidansu ko ni ina yi, ko kullum muna kiransu a yi musu faɗa? Da Allah da Annabi, ina ganin ya kamata harkar nan, tun da yaran nan dai a sha'anin aure ba sa so, da Allah mu yi haƙuri.
To yaya, abin da nake so da kai, ni ka bar min wannan abin a hannuna, ni zan sayar da zan yi da su.
Ba zan bar maka wannan abin a hannunka. Da Allah, da Allah, da Allah, kaga, da Allah dakata, da Allah dakata Sani. Bari in tuna maka wani abu, idan ka manta bari in sake tuna maka. Har yanzu fa ni ina nan fa akan shawara da doka da ka'idar da ka taɓa bayarwa tun lokacin auren Maimuna. Bai kuma kamata mu kauce da kan wannan tsarin ba.
To yanzu shikenan, naji su waɗannan yara yanzu shikenan yaya, sai mu zara musu ido, sun fi ƙarfin mu kenan.
To ya zami? Yaya zami in banda mu yi haƙuri?
Kawai. To shikenan. Yayi.
Haƙuri sai addu'a.
To shikenan.
Amana ɗaya take, ba a canja batu, tsirar wani ce ya ga wani ya mutu, kamshin mutuwa shi ya sanya zato, shi rai ɗaya ne baya karkasu ba, akasin rashin sani baya tabbata ba, aiki in aka yi bai kima yabo ba, kamshin mutuwa.
Amma ina matuƙar mamaki sosai a ce a kai har wannan lokacin Sa'idu bai zo ya ɗauke ni ba.
Ni ma abin da yake bani mamaki kenan. Saboda Sa'idu baya wasa da lokacin da zai zo ɗauke ki idan kina makaranta. Amma tunda ni an zo za a ɗauke ni, me zai hana sai in aje ki ta gida sai in wuce?
A'a, kar ki damu, ki je kawai, ni zan jira shi.
Ya zai in bar ki nan wuraren?
Zan jira shi, ki je kawai.
Ka ci amanata, ina son ka, ka cuce ni, ka mana ƙanshin mutuwa masoyi, abinda ban yi zata ba ya same ni. Wayo.
No strike. Secure your slot with just 5 credits in relevant subjects, including maths and English. For more inquiries, contact us via call or WhatsApp +228 97 73 8728 or +228 97 65 52 11 or visit www.iaec-university.tg. IAEC University, focused on excellence.
Amma yarinyar nan za ta daɗin harka.
Ni ba haka nake ba.
Wani mara ɗa'a ne a cikin ku ya faɗa wannan kalmar?
Akwai abin da zaki niki.
Da kyau.
Wannan shine abin da zaki iya akai. Ban san suwaye ku ba.
Ya kake kallon mutane ne?
To murɗe mai wuya. Kin ga sai ki kashe ni.
Dama so kike na mutu?
Baki fahimce ni ba ne, Anisa.
Sai aka yi yaya?
Da tuni kin daɗe a barzau.
Abdulmalik ne bani jini?
Yes, of course.
Wannan matsiyacin mara mutuncin?
Anisa?
Wallahi da a sa min jinin Abdulmalik a jikina, gwara a banni na mutu.
Wannan wace iriyar sana ce?
Love is the feeling that no one can avoid. But the worst things in love is to falling in with the wrong person. Wani Tarko brings you another blockbuster, Daga Zuciya.
Ni ce wacce ka taimaka.
Kuma sai na neme ki na rasa ki.
Ban samu na sanar maka da saƙon zuciyata ba.
Ba zan iya karɓar soyayya ki ba.
Ban gane abin da kake nufi ba. Ina son ka, ina son ka, kuma wallahi ba zan taɓa daina son ka ba.
Baka tausaya min ba. Ya kamata ka fahimce ni dan Allah.
Amma da sharadi.
Kai kuka da kanka. Ba za ki taɓa samu na ba.
Ka san rayuwata ne?
Me kika ce?
Ba ta ɓoye halinta a ko'ina.
Ina so in ƙarasa rayuwata tare da ki.
A story of young university student, and also it is story that comprises love, tension, torturing, as well as tips. What will be the end of the saga? Find out in Daga Zuciya.
Dakata, Abdulmalik, ba zan taɓa ƙaunar ka ba.
Ba zan iya cire soyayyar Abdulmalik a cikin zuciyata ba.
Kar ka biye mai son zuciya.
Wace ce ita?
Story Hassan Lambu, a produced by Masud Rabiu.
Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Kawai kin kira sunana kai tsaye. Me ke tafa da ke?
Kana iya ambatan sunan mutum a duk lokacin da ka ga dama.
Ba ni da lokacin ɓatawa da ke a nan.
Screenplay and directed by the spectacle director Abdul Dangaja.
Dan Allah ka duba ni.
Idan har ka yi nasarar dasa mata soyayya ta, ni kuma na yi maka alƙawarin duk wata ƴa da kake so zan aura maka ita, ko da ko wane ne ubanta.
Ba ni da kowa a duniyan nan.
Kashe ta zaki, baki da hankali.
Kar ki yadda mu haɗu sai na ga bayan ki.
Daga Zuciya. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai kada ku shafa, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar an ɗora. Daga Zuciya na nan tafi.
Rarara Multimedia suka ɗauki nan ka muku wannan shahararren kundi.
Na baki amana.
Matso matso ta gurina.
Tauraro guda ɗaya tal a cikin dubbannin taurari a sararin samaniya.
Na sa rai na san ke, daure ki so ne ke ma kawai.
Baiwa da kuma fikira da iya fitar da kalamai irin na soyayya.
Fasarar mafarki na ce ke a zuciya kin zauna. Na baki amana, ki tausaya don Allah.
Zaƙin murya da kuma salo da a tattare da wannan murya ta babban mawaƙi kuma matashin mawaƙi mai tasowa.
Sarai ba zan bar ki ba, yarin tsiya mai san ka so shi ƙarshen zance ba wuya yayi ba.
Husaini M Pizza Kahutu Rara Rara.
Ka daɗe kai karko, ga san ka yau ya huda.
Zama da ke nake so, ki tausaya don Allah.
Hayya.
Ku dai ka ku bari a baku labari, maza ku garza YouTube channel mai suna M Pizza TV domin gwangwajewa idanunku.